والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Litinin 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 a shekara ta 2023 miladiya. Gabanin mu fara karatu a yau muna da tambaya kamar haka. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. To Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce don Allah malam, mutum zai iya sallah cikin dare bayan ya yi shafa'i da wuturi? Ma'ana da farkon dare ya yi shafa'i da wuturi, kuma daga ƙarshen dare sai ya samu damar ya sake tashi ya sake wata sallah, to zai iya sake wata sallah? Ba zai iya sake wata sallah ba. In ka riga kai shafa'i da wuturinka to ka kulla sallolinka na dare. Yanzu sai dai kuma kai wata ibadar ba sallah ba, ko dai kai karatun Qur'ani, ko kai ta istighfari, ko kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai wani nau'i na zikiri, amma ba dai sallah ba. Saboda hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra. Ku sanya wuturi ya zama shine ƙarshen sallolinku na dare, daga shi ba wata sallah. To kaga in ya zama kayi wata sallar bayan wuturi, ka saba wa umarnin wannan hadisin. Ko da ba umarni ne na wajibi ba a wajen wasu malamai, umarni ne na mustahabbanci. To amma dai ko da mustahabbi ne annabi ya ce ka yi, to ka yin shine zaman lafiyarka. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.
Da haka mutumin da ya san yana da iko ko yana kyautata zaton zai yi sallah cikin dare, to a farkon dare kada ya wuturi. Zai iya yin nafilfili raka'a bibbiyu a farkon dare, sai ya bari ƙarshen dare kuma in ya sake tashi yayi abin da kuma ya sauka na nafilfili sai ya cike da wuturi. To daga nan ba wata sallah kuma, sai raka'atul fajr, sai kuma sallah asuba. To a jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. An gane ko? Kuma daman kamar yadda na faɗa mana, in muka zo za mu sake bitar wasu abubuwa cikin ayoyin kafin mu ɗora. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 38 kenan. Qul nahbitu ba'dukum li qul nahbitu minha jami'a. Kuma yau shine darasinmu na 10 a cikin suratul Baqara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ya ce ƙulna, sai muka sake cewa li Adam wa Hawwa wa zurriyatihima, ga Annabi Adamu da Hawwa da kuma zurriyarsu da suke cikin jikinsu, suke cikin tsatsansu, wanda lokacin ba a riga an haife su ba. Muka sake cewa da su ihbitu, ku dai fita, ku dai sauka daga aljanna, ku sauka daga sama, jami'an baki ɗayanku. Mala ya ce karrarahu, Allah ya maimaita wannan zance li ya atifa alaihi, dan ya sake ɗora wata maganar akan wannan. In ba a manta ba a ayoyin baya Allah ya yi musu umarni dai na su fita daga aljanna, tun daga faɗin Allah fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. An gane ko? Sai Allah ya ce fa qul wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. To a nan ma sai aka sake maimaitawa qulna habitu minha jami'an, ma'ana ku fita dai, ku fita dai. To kaga wannan yake nuna maka muni da shu'umancin saban Allah, yana fitar da kai daga cikin ni'ima, yana gadar maka da kaskanci, yana gadar maka da koma baya, yana gadar da talauci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau sau da dama ɗayan ku a lauhil mahfuz an rubuta mai arziki ne, amma idan ka kalle shi a duniya kuma yana cikin talauci, yana cikin wahala. To me yasa a duniya bai zama mawadacin ba? Saboda saɓon da yake wa Allah. Sau da dama saɓon Allah yana sa mutum ya samu koma baya a rayuwa. Arzikin da ya kamata ka samu ka rasa, in ma kuma ka samu ka kasa jin daɗin arzikin. Wata ɗaukakar matsayi da ya kamata ka samu, sau da dama saɓon Allah sai ya hana ka samu. Ya sau da dama a wajen aiki kana ta jarabawa promotion amma ba ka ci saboda wani laifi da kake wa Allah. Sau da dama sai a yi ta ba wa 'yan uwanka appointment suna samun ɗaukaka, kai kuma Allah ya barka a cikin mummunan yanayi ko a cikin koma baya. To wannan da yana daga cikin shu'umanci na saɓan Allah ga ɗaiɗaikun mutane da kuma baki ɗayansu. In kana wani saɓo kai kaɗai, to saɓon sai ya zame maka alaƙaƙai, kai kaɗai kai ta shan wahalarsa. In kuma duk al'umma ce ta haɗu take saɓa wa Allah, to saɓon Allah sai ya zame mata alaƙaƙai a baki ɗayanta, sai ta ta shan wahala. An gane ko? Ubangiji ya ce daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillahi fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Allah ya buga misali wani gari baki ɗaya, al'umma baki ɗaya, da suna cikin kwanciyar hankali da yalwar arziki, amma sai suka saba wa Allah ko sai suka ɗauki wani nau'i na saƙo suke ta yi. A sakamakon haka sai Allah ya ɗauke musu zaman lafiya, ya ɗauke musu yalwar arziki. A madadin da suna cikin yalwa da ƙoshi, sai Allah ya maye gurbin yalwar da ƙoshi da yunwa da fatara. Ubangiji ya ce wannan ya kasance sakamakon miyagun ayyukansu ne. To haka ne idan mutum ya kasance mai ɗa'a ga Allah, ko ana wahala sai ka ga shi yana cikin yalwa. Wannan kuma yana daga cikin albarkar biyayya ga Allah. Ko mutane suna cikin kunci, kai sai Allah ya ware ka kai kaɗai, sakamakon biyayyar da kake masa sai ya ta jiyar da kai daɗi. Ana ta washwash, kai ko kana dariya. Wannan ɗabi'a ce ta biyayya ga Allah a ɗaiɗaikun mutane ko a baki ɗayansu. Shi yasa Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yasna'un. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma kanu ya'malun. Wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Allah ya ce da za su tsaye akan turban mu, tafarkin mu madaidaici, la asqaynahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ma'ana dai da mun yalwata musu arziki, da mun ba su kwanciyar hankali, da mun ba su natsuwa, da mun ba su duk abin da suke buƙata. Da ka bin Allah maganin wayo Allah, kamar yadda Bahaushe ya ce, matuƙar ka bi Allah zaka zauna lafiya, amma wallahi matuƙar zaka juri saɓawa Allah, to kun zira, kun shata layi, kun jazare, kai da Ubangiji zai gama ka da wahalar rayuwa. Wannan shine ka'idar rayuwa. In muka kiyaye za mu zauna lafiya. Allah ya ba mu iko. Da haka Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u, wanda su ne asalin iyayenmu, sun saba wa Allah, ga irin abin da saɓon ya jawo musu. Aka fito da su daga aljanna, aka sauko daga su daga sama, aka dawo da su duniya. Wanda wannan shine asalin tarihin zuwanmu duniya da samuwarmu a duniya. Kuma wannan duk Allah yana nuna mana shine a matsayin misali. In Adamu duk da gatan da Allah ya yi masa, ya yi masa 19 ta arzikin da bai taɓa yi wani irin ta ba sai shi. Shi kaɗai ne wanda Allah ya halicce shi da kansa, da hannunsa Allah ya halicce shi, ya busa masa rai da kansa. Kai ko sai dai a turo mala'ika ya busa maka rai, baka isa Allah ya busa ma da kansa ba. Amma shi Adamu da kansa Allah ya busa masa. Sannan ya sa duk mala'iku suka yi masa sujada, ba wani wanda aka taɓa yi haka. Sannan saboda gata ya ɗauke shi ya aje shi aljanna. Duk waɗannan arziki da Allah ya masa, amma da ya saba wa Allah, Allah ya koro shi, ya fito da shi. Ihbitu minha jami'an, ku fito daga aljanna baki ɗaya, ba zai yi ku zauna kuna cin arziki na kuma ku saba min ba. To haka a rayuwar duniya take, ba yiwuwa kana cin arzikin Allah kuma kana saba masa. Malamai suka ce in kaga kana samu tare da kana saba wa Allah, to kar ka yi dariya, kar ka saki jiki, ta lalame kamar sake yake ma. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Tsammanin su suna saba mana muna ba su arziki, ƙyale su muka yi? Allah ce a'a, ba ƙyale su muka yi ba, ta lalame kamar sake muka yi musu, akwai ranar da za mu kama su.
Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Da haka Ubangiji ya sake maimaita wannan magana, ƙulna muka dai ce, ihbitu ku sauka, minha daga aljanna kuma daga sama, jami'an baki ɗayanku. To kalmar jami'an ɗin nan malamai suka ce taukidi ne. In mun ɗauka cikin umarnin akwai Adamu, akwai Hawwa'u, akwai Iblis, sannan akwai ‘ya'yan Adamu da suke cikin tsatsansa lokacin, to duk umarnin ya shafe su. Ƙwanku da ƙwarƙwatar ku ku sauka, kar ku bar mana komai, ku tafi. An gane ko? Irin wannan aya ta zo a cikin suratu Taha, qala habitu qala habita minha ba'du jami'an ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربي ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Allah ya ce ƙulna muka ce ihbita ku sauka ku biyun Adamu da Hawwa'u a can jami'an baki ɗayanku. Malamai suka ce zai iya yiwa ihbita lamirin musanna da aka yi amfani da shi duk da haka jam'i ake nufi, kamar yadda a nan kuma ihbitu aka kawo shi da sigar jam'i. Saboda me? Saboda a larabci jam'i yana fara ne daga mutum biyu, ana nufin dai tawaga da yawa, domin a cikin maganar akwai Adamu na ciki, Hawwa'u na ciki, kuma dukkan 'ya'yansu suna ciki, sannan ga Iblis. Kaga tawaga ta kai tawaga. To sannan sai Allah madaukakin sarki ce ba'dukum li ba'din adu, daga yau kiyayya ta kulli da shashin ku. Yanzu ko kai ne kana zaune a gida naka sai wani ya kore ka ya rusa gidan, kuma baka da wani gidan sai wannan, daga wannan rana kiyayya bata kulli tsakaninka da shi ba. Haka a shedan shine silar fitowar Adamu daga aljanna, gidan da babu kamar sa duk duniya har a lahiran ma. Ya sabauta masa wahalar rayuwa, ya sabauta wa ƴaƴansa, ya sabauta masa kaskanci da wulakanci. To kaga ai dole shedan ya zama abokin adawa. Ya nuna adawa ga Adamu saboda hasadar da ya masa har sai da ya fitar da shi daga aljanna. To shi yasa Allah ya ce da Adamu, kai ma ka ƙi shi, kai ma maƙiyinka ne, da kai da ƴaƴanka. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. A wata ayar Allah ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. To bayan Allah madaukakin sarki ya ce su fito, a ayar da ta gabata ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, na tanadar muku wajen zama a ƙasa da duk abin da kuke da buƙata na ci da sha da tufafi da kasuwanni da gonaki da filayen da za ku yi gine-gine da dukkanin wata buƙata. Amma fa wa mata'un ilahin, jin daɗi ne na wani ɗan lokaci. Kowa zai zauna ne a duniya gwargwadon ajalinsa. Wani ya shekara 100, wani ya shekara 150, wani ya ƙasa da haka, wani ya sama da haka. Wani ma ba zai gifto duniyar da numfashi ba, ya dai shigo amma ya shigo ta sululu, ba rai ya shigo kuma haka ya wuce, shiga kuttun kadangare. Walakum fil ardi mustaqar, kowa dai yana da gwargwadon lokacin da aka ɗiban masa. To wannan zaman da zaka yi, Allah duk da haka bai barka haka sakaka ba, sai ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, lallai shiriya za ta zo muku daga wajena. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, duk wanda ya bi shiriya ta to bayi da tsoro dangane da makoma ta lahira da zai je, babu tsoro. Wala hum yahzanuna, kuma ba zai yi takaici ba dangane da abin da zai bari a duniya. Malamai suka ce duk mutumin da zai mutu ɗayan biyun nan suna taso masa, tsoron me zai je ya tarar, bakin cikin me zai bari. To abin da kawai yake maganin wannan fargabar a yayin mutuwa shine imani. Matukar kana da imani to tsoron lahira a wajen mutuwa Allah zai ɗauke maka shi. Haka nan takaicin me zaka bari a duniya Allah zai ɗauke maka shi. Ta wace hanya? Ta hanyar zai turo mala'iku su ne maka albishir, su ne maka fara'a, su ne maka lale maraba. Kai kaɗai kake ganin su, duk wanda ke kewaye da kai baya ganin su.
Shine Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, ma'ana suka yi kalmar shahada, thumma istaqamu, kuma suka tsaya wajen ayyuka na ƙwarai, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna zuwa su sauka gare su, shine a yayin mutuwa, suna ce da su Allah ta kafu, kada ku tsorata, babu tsoro, an riga an share muku hanya, an tanadar muku kyakkyawan masauki, ba wani firgici. Ko da su waɗanda za su je su binne ku suna ganin gona suka kai ku, daji suka kai ku, makabarta suka kai ku, kwantataccen waje suka kai ku, a ganin idan su ne suke ganin wajen yana da kunci, amma ku da kun shiga Allah zai yalwata muku iya ganin idan ku. Wala tahzanu, kada ku yi takaicin me za ku bari a duniya, ko nawa ka bari na kuɗi a duniya, abin da zaka tarar a lahira ya ninka. Ko me ka bari a duniya na kayan alatu, abin da zaka tarar a lahira ya ninka, domin wa ma indallahi khairul lil abrar wal akhiratu khairun wa abqa. Daka duk abin da zaka bari wanda zaka je ka tarar yafi. Daka suna rarrashin ku, suna ce da ku nahanu awliya'ukum fil hayatid dunya, daman mu ne majibintanku a rayuwar duniya, duk inda kuka shiga kuka fita tare da mu kuka yi. Domin duk wani dan adam akwai mala'ika guda biyu yana tare da shi. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Daka yadda muka kula da ku a rayuwar duniya da umarnin Allah, shigarku da fitarku, to a lahiran ma haka za mu kasance tare da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da kuke sha'awa za ku tarar a cikin kabari a aljanna. Walakum fiha ma tad'un, kuma duk abin da kuka roƙa za a baku. Sai Allah ya ce nuzulan min ghafurir rahim, wannan masauki ne daga mai gafara mai jin kai. Yanzu ko kai ne ka tafi Abuja sai aka ce kai bakon shugaban ƙasa ne, a Presidential Lodge za ka sauka, kana da fargaban masauki? To ballantana a ce sarkin sarakuna, mai mulkin masu mulki, sarkin duniya da lahira, wanda komai nasa ne, ya ce yau baƙonsa ne kai, shi zai baka masauki. Wannan masaukin zai zama jigari jigari. Nuzulan min ghafurir rahim. To da ka imani da Allah shi yake maganin takaicin rayuwa, kuma shi yake maganin tsoro na fuskantar lahira. Amma dukkanin wanda wallahi bai yi guzurin imani ba, to komun talaucinsa a duniya in zai mutu sai ya gwammace gwanda duniyar da lahira. Duk wahalar da yake sha a duniya sai ya gwammace gwanda a bashi ya ci gaba da wahalar duniya akan wacce zai hayi hango zai je tara a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar lahira za a zo da wanda yafi kowa tsiya a duniya, yafi kowa shan wahala a duniya. Allah yanzu yana da record ɗin wa yafi kowa shan wahala a duniya, wa yafi kowa talauci, saboda ai shi yake dora talaucin, ya san wa ya dora wa ƙasa da na kowa. To za a zo da shi ranar lahira, kuma sai ai sa'a mumini ne. Duk wahalar duniya ya gama sha, ga talauci, ga rashin gata, ga rashin galihu, ga cututtuka, ga ba kuɗin magani, amma za a zo da shi sai dai sa'ar mumini ne. Sai Allah ya ce da mala'iku, ku je ku tsoma mun shi a aljanna irin yadda ake tsoma Lipton a cikin ruwan zafi a tsami. Da an tsoma shi tsome ɗaya an fito da shi, sai a ce ya kaji? Sai ce ya Allah, ai ban taɓa shan wahala ba, me ma wahala, me talauci, ai ko wata na bara bai ji daɗin bana ba. Ko kai ne a bara ka sha wahala, bana sai ta gara, ba ma ka san a tada zancen. To wannan ribar imani kenan. Duk wahalar da ka sha da ka je lahira ka manta, tsakaninka da wahala kawai a zara ranka, da an zare an gama. To kuma za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, bai san me matsala ba a duniya, bai san me talauci ba, bai san me rashin lafiya ba, kuma za a yi rashin sa'a kafiri ne. Domin daman ita duniya wanda ya fi kowa jin daɗi a cikinta kafiri ne. A duniya sujinul mu'min wa jannatul kafir. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce da mala'iku ku tsoma min shi a wuta tsome ɗaya irin yadda ake tsoma ganyen shayi a cikin ruwan zafi a tsame. Da an tsoma shi an fito da shi, sai Allah ya ce da shi ya kaji? Sai ya ce ya Ubangiji, wallahi ban taɓa sanin me jin daɗi ba. Saboda me? Saboda tsome ɗaya a cikin wuta yana mantar da kai jin daɗin da kai a rayuwa ko na miliyoyin shekaru nawa ne, saboda azaba. Wannan yake nuna maka ashe jin daɗi shine na lahira. Duk wanda ya ji daɗi a lahira to ya manta da dukkan wata wahala.
An gane ko? Kuma azaba ita ce ta lahira. Duk wanda ya shiga azabar lahira to sai ya manta duk wani jin daɗi da ya taɓa yi a duniya, wanda wannan ba zai samu ba sai ta hanyar imani. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba'dukum li ba'din adu, lallai shashin ku da shashi za su yi kiyayya. Fa in ma ya'tiyannakum minni huda wa man tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A ayat suratu Taha sai ce fa in ma ya'tiyannakum minni huda famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Anan kuma sai aka ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Daka alkhawfu da alhazanu din su aka fassara da yadhillu da yashqa, ba zai bata ba a rayuwar duniya kuma ba zai yi tsiya ba a lahira. Amma kishiyar haka fa, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda nace ga abin da za a ya ce ba zai yi ba, inji Allah ya ce to sai na gama shi da wahalar rayuwa, sai na hada shi da kuncin rayuwa, ko a hada ka da wata cuta ta yi ta gara ka, ta yi ta wahalar da kai, kuma ba lada, azaba ce ake maka so mun taɓin ta lahira saboda wani laifi da kake yi, ko dai shaye-shaye kake yi, ko da ka ta lalace, ai ta dialysis, likitoci su ta cin kuɗin, kai ta shan wahala, kuma so mun taɓa nema baka je lahira ba tukuna. Ko kuma zinace-zinace kake ta yi, a haɗa ka da ƙanjamau, kullum kai ta zuwa karɓar magani, ko a haɗa ka da wani alaƙaƙai ko wani maruru ya ta zuban ma da ruwa a jiki, ya zama dole ka zama koma baya a cikin mutane, duk inda ka je wari kake yi, ko dai wani abu makamancin haka. Ga sunan abubuwa da yawa da Allah yakan iya azabtar da bawa da su a rayuwar duniya. Allah ka ji kanmu, Allah kai mana gafara. Da haka Allah ya ce ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce mai
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirce mana, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu. Ayatina a nan su ne kutubana, littattafan da muka saukar, al-ayatu shar'iyya. An gane ko? Tare da cewa ayoyi iri biyu ne, akwai al-ayatu shar'iyya al-qur'aniyya, akwai kuma al-ayatul kauniyya al-qadariyya. Ayoyi wanda in ka buɗe Qur'ani zaka karanta su. Bismillahir rahmanir rahim, alif, alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya, maliki yawmiddin aya, har zuwa minal jinnati wan nasi aya. To sannan akwai ayoyin da su kuma ba a Qur'ani ake ganin su ba, a duniya ake ganin su. Rana aya ce, wata aya ne, dare aya ce, wuni aya ne. Waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Haka nan taurari ma aya ce. An gane ko? Canjawar yanayi, ana sanyi a dawo zafi, ana zafi a koma sanyi, ana damuna a komo bazara da hunturu, duk ayoyi ne. Ubangiji ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyi a sama da ƙasa, amma kafirai suna wucewa ta gefen su, ko lura da su ba sa yi. Ya kamata ga mai hankali wata rana ka tsaya ka yi tunani akan rana, fitowarta da abubuwan da take yi, da hikimar fitowarta ta gabas ta faɗi ta yamma, da hudowar wata, yana jinjiri ya zo ya cika ya girma, in zai mutu kuma ya sake zaizayewa sai ya koma ƙarami sannan ya ɓace. Duk irin waɗannan ayoyi ne wanda ya kamata mai tunani ya tunani a kansu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wannan yana ƙara imani. Kai tunani akan meye hikimar da yasa rana da wata suke jujjuyawa, meye hikimar da yasa da rana a ga haske da daddare a ga duhu, meye hikimar da yasa ana sanyi a dawo zafi, ana zafi a koma damuna. Duk waɗannan abubuwa ne da Allah yake yi don ya ja hankalin masu hankali. Wani inda yake ba a karatun Qur'ani yana da nesa da ya ji an ce ƙala Allahu ƙala Rasul, amma ina ne inda ɗan adam yake rana babu ita? Ina ne inda kake babu wata? Ina ne inda kake ba a dare? Ina ne inda kake ba a zafi, ba a sanyi, ba a damuna? To waɗannan ma ayoyi ne.
An gane ko? Da haka wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Cikin komai akwai ayar da in kai tunani sai ta nuna maka akwai Allah, kuma Allah nan ɗaya ne, kuma ya cancanta a bi shi. To da haka Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce mana, wa kazzabu bi ayatina, suka yi musun ayoyinmu, ko dai suka ce Qur'ani ƙarya ne, Allah bai saukar da wani littafi ba, kawai maganganun mutane ne. Wa man qala sa unzilu misla ma anzalallah. An gane ko? Suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukarwa da dan adam wani abu ba, da haka Qur'ani ƙarya ne, ba maganar Allah bace, maganar mutane ce. Kaga sun ƙaryata ayoyi. To haka nan wanda suka ce rana neca ce ta yi ta, ba Allah ba ne, ba wani Allah, kawai neca ce. Wata ba wani Allah da ya yi shi, kawai neca ce. Jujjuyawar rana da wata ba wani Allah, kawai neca ce, kawai yanayi ne yake caccanjawa. To duk wanda suka yi waɗannan suna ƙarƙashin wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Wannan shine at-takzib al-qawli bi lisanil qawli, ƙaryatawa da baki wanda bakin mai baki ke iya yi. An gane ko? To sannan akwai kuma ƙaryatawa na aiki. Ba da baki zaka ce Qur'ani ƙarya ba ne, ba da baki zaka ce hadisai ƙarya ba ne, ba da baki zaka ce rana da wata ba halitta Allah ba ne, a aikace a gani. Domin Allah da ya saukar da Qur'ani, yayi rana, yayi wata, yayi dare, yayi wuni, yayi sanyi, yayi ɗari, wani saƙo yake so ya isar mana cikin haka? Shine dan mu zo mu bauta masa. To sai ka ki bautar. Ai a aikace kamar ka ce waɗancan abubuwan duk da aka faɗa ƙarya ne, ko da bakinka bai faɗa ba. Da haka wancan takzib ne bil qawli, wannan kuma takzibun ne bil fi'li. Wancan bilisanil qawli, wannan bilisanil hali. To duk wannan aya ta ƙunshi wannan ma'anar. Ubangiji ya ce duk waɗanda suka ƙaryata, suka kafircewa ayoyinmu kuma suka ƙaryata su, ula'ika irin waɗannan ashabun nari su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, wanda za su dawwama a cikin wuta. Malai ce makithuna abadan, wanda za su zauna a cikin wuta har abada, la yafununa wa la yakhrujuna ko yukhrajuna, ba za su ƙare ba kuma ba za su fita ba, ko ba za a fitar da su daga cikin wutar ba, ko sun nemi a fitar da su din ba za a fitar da su ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mi
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ilawa. In ba a manta ba a farkon sura mun ce Allah ya ware mutane dangi huɗu da ambato. Ya ambaci muminai tun daga kan zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin har zuwa faɗin sa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kaga nan muminai kenan. Sai kuma ya wari kafirai, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. To sannan kuma sai ya zo kan munafikai, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una ko yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibuna ko bima kanu yukadhibun. To yanzu Ubangiji zai magana kuma akan banu Isra'ilawa a keɓance, wanda su ne cikon na huɗu, tare da cewa bayan Allah ya ɗauraye wannan maganganu da ya a farko ya dunkule ya yi kira na bai ɗaya, domin ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, kalmar annasu ta ƙunshi kowa da kowa. To amma nan zai sake ware banu Isra'ila da ambato na musamman saboda mahimmancin su, saboda waɗansu basussuka da yake bin su wanda ba su biya ba, a tuna musu ko sa zo su biya. To na farko, me ake nufi da banu Isra'il? Kalmar banu ana nufin ‘ya'ya, jam'i ne na Ibnu, Ibnu ɗa ƙwaya ɗaya, amma inda yawa ne sai a ce me? Banun, shine jam'un Ibnu. An gane ko? Kamar yadda bintu ya ƙwaya ɗaya, inda yawa ne fa banat, ‘ya'ya mata da yawa. To an ce ya ku ‘ya'ya maza na Isra'ila, Isra'il, waye Isra'il? Kuma me ake nufi da Isra'il? Al-Imam Ibn Kasir ya ce fa Isra'ilu huwa Yaqubu, Isra'il duk inda ka ji an faɗe shi a Ƙur'ani, Annabi Yaqub ake nufi. Duk inda ka ji ya bani Isra'il, ana nufin ya ƴaƴan Annabi Yaqubu. So shi Annabi Yaqub ƴaƴa maza ke gare shi, bai da mace. Shi yasa aka yi jam'in ƴaƴan aka ce da su banu, ƴaƴa maza na Isra'ila Annabi Yaqub. Ƴaƴan Annabi Yaqub guda 12 ne, dukkan su maza ne, wanda a cikinsu ne akwai Annabi Yusuf da ɗan uwansa Binyaminu, ɗakinsu ɗaya, sai kuma su 10 su Yahuza su Lawi, su kuma ɗakinsu guda. Su ne wanda Allah ya ba mu labarin tarihinsu da abin da ya faru da su a cikin Suratu Yusuf. An gane ko? Da Annabi Yusuf ya ce, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ƴaƴan 11 ne, biyu ɗakin su guda, tara ɗakin su guda. Yace ya babana, ni na ga tauraru guda 11, yana nufin ‘yan uwansa kenan. Ok, 12 kenan in ban da shi, ‘yan uwansa da Lawi wanda da Bunyamin wanda suke ɗaki ɗaya, da kuma wa'yancan ‘yan ɗaki su 10, in an haɗa ba 11 ba kenan. To ban da shi Yusuf ɗin, ya ce na ga tauraro 11 ya zo ya durƙusa yana gaishe ni. Sannan washamsa na ga rana, wal qamara na ga wata, li sajidina, duk su ma sun durƙusa suna gaishe ni. Abinda ake nufi da tauraro 11, kamar yadda na faɗa, su ne ‘yan uwansa su 11. Rana kuma ana nufin babansa, wata kuma ana nufin babarsa. To abinda Allah yake nuna masa a mafarki shine zai samu ɗaukakar da duk waɗannan za su dawo ƙarƙashinsa, zai zama shine head na family ɗin. Babansa ma ya dawo ƙasansa, shi ke kula da shi, mahaifiyarsa ma haka, haka nan ‘yan uwansa su 11 duk za su dawo ƙarƙashinsa. Allah zai masa ɗaukakar da ya fi su. An gane ko? To waɗannan ‘ya'ya 12 na Annabi Yaƙub su ne Banu Isra'il da Allah yake kira. Duk inda ka ji ya ce ya Banu Isra'il, ya ku Banu Isra'ila, ‘ya'yan Annabi Yaƙub, ana nufin waɗancan 12. To amma ba su kansu ake kira ba, zuriyarsu, domin su yanzu babu su, amma har yanzu zuri'arsu tana nan a duniya. Wace ce zuri'arsu? Su ne Yahudawa. Duk wani ba Yahuda yau da ka ɗauka a duniya, inda za ka bi salsalar tarihinsa daga kansa, babansa, kakansa, kai ta tafiya, za ka dangana zuwa ga gidan Annabi Yaƙub. Da haka Annabi Yaƙub ‘ya'yansa 12 su suka haifi ƙabilun Yahudawa guda 12, kowane uba ya haifi ƙabila ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa qatta'nahu musnatai asharata asbatan umama, mun gantu ne zuwa ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Yaƙub 12, wanda kuke da ƙabilu guda 12. An gane ko? Da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce Isra'il ɗin shine Yaqub, bidalili ma rawahu Abu Dawud at-Tayalisi, saboda abinda Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito an Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kale ya ce hadarat isabatun min al-yahudi, wata tawaga ta Yahudawa sun zo annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum, sai manzo Allah ya ce da su, hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub? Annabi yake gaya musu ya ce ku Banu Isra'il, ma'ana ku Yahudawa, ko kun san cewa Isra'ilu shine babanku Yaqub ko kakanku Yaqub? Duk inda Qur'ani ya ce Isra'il, ko kun san da shi ake? Kalu, sai suka ce Allahumma na'am, ƙwarai kuwa mun san da haka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma shahad, Allah ka zama shaida, na gaya musu kuma sun ce sun sani. To sannan Imam At-Tabari, Abu Ja'far Ibn Jarir, Shaykhul Mufassirin, ya rawaito hadisi har ila yau daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce anna Isra'ila ka qaulika Abdullahi. A yaren Yahudanci idan aka ce Isra'ila, kamar a Larabci ne a ce Abdullahi, kamar a Hausa ne a ce bawan Allah. Ita kalmar Isra ɗin da Yahudanci daidai take da abdu a Larabci, kuma daidai take da bawa a Hausa. Isra tana nufin bawa, Il kuma tana nufin Allahu. To kaga da Hausa in ka ce bawan Allah, bawa daban, Allah daban. A Larabci in ka ce abdu bawa, Allahi kuma Allah, in ka hada Abdullahi bawan Allah. To haka nan a Yahudanci in ka ce Isra bawa, Il Allah, in ka hada Isra'il ma'ana Abdullahi. An gane ko? Da haka ya ku ‘ya'yan bawan Allah shine abin da ake nufi. Annabi Yaqub laƙabinsa shine bawan Allah. Ma'ana wannan yana nuna maka mutum ne mai yawan bauta ga Allah subhanahu wata'ala, mai yawan mai da al'amuransa ga Allah subhanahu wata'ala, shi yasa ake masa laƙabi da bawan Allah.
To kaga amma albasa ba ta yi halin ruwa ba, shi kakansu sunansa bawan Allah, su kuma sun bijirewa Allah. Kaga albasa ba ta yi halin ruwa ba. To da haka shi yasa Allah zai gaya musu kurakuransu, ya tuna musu basussukan da yake bin su na ni'ima da ya musu, da kuma abin da za su zo su biya shi na godiya gare shi. Ubangiji ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan annabi Yaqubu, uzkuru, ku tuna ni'imati allati an'amtu alaikum, gagaruman ni'imata da na yi ni'ima da ita a gare ku. Mala ya ce wa banu Isra'ila humul asbatu, su dai banu Isra'ilawa su ne al asbat. In ka ji a Qur'ani ma an ce asbat, su ake nufi. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati. Asbat din su ne dai ‘ya'yan annabi Yaqub guda 12. To haka nan qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat. An gane ko? Da haka asbat su ne dai banu Isra'il. To da haka malam ya ce su ne asbat Yusuf, Annabi Yusuf wa ikhwatuhu da ƴan uwansa, auladi Yaqub, ƴaƴan Yaqubu, wa Isra'ilu, shi kuma Isra'ilu huwa Yaqubu, shine Yaqubu ibn Ishaq dan Ishaq ibn Ibrahim dan Ibrahim alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Wa ma'ana Isra'ilu Abdullahi bil Ibraniya, in aka ce Isra'ilu ma'anarsa shine Abdullahi da yaren Ibraniyanci, shine yaren da Attaura ta sauka da shi. Da'ahum, Ubangiji ya kiraye su ne a nan bil muladafati, ta hanyar tausasawa, wa zakkarahum, kuma ya tunatar da su bi ni'amillahi alaihim, da ni'imomin da Allah ya yi musu, wa ala abaihim, kuma yawa iyayensu, dan me? Dan su tuna su zo su yi godiya, yaba kyauta tukuici. To da haka Allah ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomin da na yi muku. To menene ni'imomin da Allah ya yi musu? Lallai mai sauraro zai so ya ji dame dame ni'imar Allah ya yi musu. Waɗansu malaman suka ce ni'imomin da Allah ya musu a nan gaba kaɗan ma surar za ta ambata. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun, har zuwa ƙarshe. Duk wannan su ne ni'imati. To haka nan a gaba can Allah zai ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa, shi ma yana cikin ni'imomin. Waɗansu malaman suka ce a'a, waɗannan ma ni'imomi ne, amma wanda ake nufi a nan ɗin ba su ba ne, suna can cikin suratul ma'ida. Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa ya ce ya ku mutane na, uzkuru, ku tuna ni'imatallahi alaikum, ba shi yafi dacewa da uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum ba? To mecece ni'imar? Sai Annabi Musa ya ce iz ja'ala fikum anbiya'a, ta yadda Allah ya ta sanya annabawa a cikin ku. Idan zaka lissafa annabawan da Allah ya turo duniya cikin kaso 100, 99 banu Isra'ila ne, Yahudawa ne. 99. Population ɗin annabawa a cikin su yana da yawa. Allah ya musu wannan gatan, ya sangarta su, ya shagwaba su. Duk annabi in ya motsa sai a ce fito daga cikinsu. To kaga wannan ya nuna al'ummar tana da daraja, tana da martaba, tana da kima a wajen Allah, domin ba a ko ina ake samun annabi ba, sai a inda Allah ya zaɓa ya darje. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Da haka ba a cikin jigari-jigarin al'umma ake samun annabi ba, sai a cikin al'umma wacce ta cika ta batse, Allah ya so ta ya ƙaunace ta, to sai ta turo annabawa cikinta saboda ƙaunar da yake mata. To wannan kenan. Abu na biyu, idan ka dawo tarihin masu mulkin duniya, za ka samu mafi yawancin wanda suka mulki duniya a cikinsu suka fito. Namarus, wanda ya zamani da Annabi Ibrahim, wanda giyan mulki ta ja shi har ya ce shi ma shi yake kontrolin duniya, shi yake gudanar da duniya. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umit. Cikin Yahudawa aka yi shi. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, Namrud baya cikin banu Isra'il. Amma idan aka dawo baya, Annabi Sulaiman annabi ne mai mulki, ya mulki duniya dukkanta. A cikin suwa yake? Banu Isra'il.
Domin Annabi Sulaiman jika ne daga cikin jikokin Annabi Yusuf. To shi kuma Allah ya bashi mulki. To haka nan Annabi Dawud annabi ne mai mulki, shi ma jika ne daga cikin jikokin Annabi Yusuf. Kuma Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. To haka nan ya ce dangane da Annabi Dawud, wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Mun karfafi mulkin Sulaiman, sannan kuma mun bashi Dawud kai mun bashi hikima, shine azanci wajen bayanin littafin Allah na Zabura da Allah ya saukar masa. Wa faslal khitabi, mun bashi zance dalla dalla. Duk daƙiƙancin ka in Dawud yana magana sai ka fahimta. Har dutse da ake kwatanta misali da dutse wajen kidahumanci, ko dutse in Dawud yana magana yana ji. Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr. Gashi da daɗin murya. Annabi Dawud in yana karatun Zabura, tsuntsu baya wucewa ta kansa, duk tsuntsun da ya zo sai ya tsaya saboda daɗin murya. Kaga dai a wajen kwatanta daɗin murya ana kwatantawa da tsuntsaye. Tsuntsaye suna daga cikin halittun da suka fi kowa daɗin murya cikin halittun Allah, amma muryar da Allah ya ba Annabi Dawud daɗinta ya fi na tsuntsu. Shi yasa in tsuntsu yana tafiya Annabi Dawud yana magana sai ya tsaya. Kamar kai ne yanzu a daji kana tafiya, in ka ji kukan wani tsuntsu da rangada muryarsa sai kaga ka tsaya. Wannan yasa masu wadata suke siyo tsuntsaye su kawo gidajensu saboda daɗin kukan. To wannan duk suna cikin Banu Isra'il. Sannan ga Bilkisu, sarauniyar Saba mai gadon zinare ko, ita ma cikin Banu Isra'ilawa take. Da Allah madaukakin sarki ya faɗa a harshen huda-huda, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. To ita ma tana cikin Banu Isra'il. Shi yasa Allah ya dunkule su, waja'alakum mulukan. Allah ya sanya masu mulki da yawa a cikin ku. Sulaimana naku ne, Dawud naku ne, Bilkisu taku ce, wanda tarihin masu mulkin duniya baya cika in baka faɗi waɗannan ukun ba. To kuma duk Banu Isra'ilawa ne. Waɗansu malaman suka ce ba wannan ake nufi da mulki da Allah ya ba su ba, a'a, yanci da Allah ya ba su bayan da bayi ne su a ƙarƙashin mulkin Fir'auna, sai Allah ya ƙwato su ya mai da su ‘'ya'ya. To wannan shine mulkin da ake nufi, ba wai mulki na ɗaya daga cikinsu ya yi sarki ko biyu ko uku ba, a'a, dukkansu an ‘yanta su daga bauta sun zama ‘ya'ya. Shine wa iznajjaynakum min ali fir'auna din yasumunakum su al'azab. To dai koma menene muka faɗa, Allah ya nuna dai yayi musu ni'imomi da yawa. To a ka'idar Allah idan yayi maka ni'ima yana bin ka bashi, sai ka biya wannan bashin. Zaka biya bashin ne ta hanyar godiya. Godiyar nan zaka yi ta ta ɗayan hanyoyi guda uku. Da farko, zuciyarka ta yadda Allah ya maka ni'ima, ka yadda. Yanzu akwai mutane da yawa da Allah ya musu ni'ima, zuciyarsu ba ta taɓa jin ma cewa an musu wani abu ba. Domin shi matakin godiya yana farowa ne daga ka yadda ma an maka. To mataki na biyu sai ka furta da bakinka kuma ka ce alhamdulillah, ka yi godiya. Mataki na biyu. Mataki na uku sai ka zo ka yi aikin da ya dace da wannan ni'imar, ka bauta wa Allah da ita kuma ka guje wa saba wa Allah da ita. In lafiya Allah ya baka, ka kalli cewa wasu suna nan ba su da lafiya kuma ba kun su kai ba. To kai a zuciyarka ka ji cewa lalle Allah ya maka ni'ima, ka furta masa ka gode, sannan kuma sai ka yi amfani da lafiyar wajen yi masa da'a. Kar a same ka kana amfani da ni'imar Allah wajen saba wa Allah, kana amfani da lafiyar Allah amma kuma wajen yin abin da Allah baya so. To wannan in kai haka ka butulce wa ni'ima. Kuma biyan bashin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka ƙara cin moriyarta ne, ba wai wani abu zaka amfani Allah da shi ba. Yanzu shi Allah in yi maka ni'ima, ko ka yadda ya ma ko baka yadda ya ma ba, shi yayi maka. Ka yadda ya ma ruwanka, kar ka yadda ya ma ruwanka. In ka yadda ya yi maka kai godiya, kai ka amfana. Domin duk mutumin da Allah ya masa ni'ima ya gode, to abu biyu ne zai biyo baya. Ni'imar za ta tabbata, ba za ta tafi ba. To sannan kuma za ta ci gaba da ƙaruwa. Akwai bambanci tsakanin abu ya tsaya yadda yake da kuma ya tsaya sannan ya ci gaba da me ƙaruwa. Yanzu kana da jarin 10,000, sai ka gode wa Allah, so sai ya riƙe maka jarin 10,000, kuma gobe sai ya ƙara maka wata goma, jibi ya ƙara goma, har jarin ka ya kai 100, har ya kai malala gashin tinkiya. To kaga ka ci moriyar ni'ima. Amma idan ka ƙi godiya, to wannan goman sai ta gudu, saboda ni'ima ba ta tsayawa a inda ake butulcewa mai ita. Shi yasa Allah ya ce wa idza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ku tuna Ubangijinku ya shelanta muku, in ne muku ni'ima kuka gode zan ƙara muku, amma in ne muku ni'ima kuka ƙi ku gode mun, To azabata tana da tsanani. Abin nufi zan ƙwace kuma sai na maye gurbin ni'imar da azaba. Inda sau biyu kake ci ka kika gode wa Allah, sai ya zo ya ƙwace ci sau biyun ya mai da kai sau ɗaya, ɗayan ma da ƙyar, ɗayan ma kuma mara daɗi. Amma kana ci sau uku ka gode, ba nama sai a ƙaro nama, sai a ƙara salad, sai a ƙaro kayan marmari, sai ka ga ni'ima tana ta haifan ni'ima. Wannan ita ce ka'idar Allah. Kuma mu sani duk wata ni'ima da Allah ya mana zai tambaye mu akan ta gobe alkiyama. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi ku sani a wannan rana da za ta zo ta alkiyama, duk wata ni'ima da muka yi muku sai mun tambaye ku ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana shi da sahabbai suna jin kishirwa, sai aka kawo musu ruwa sai suka sha. Bayan sun sha sun yi ajiyar zuciya, sai ya ce to ku shirya tambaya akan wannan ruwan da za ku sha. Kar ka ɗauka fa ruwa ne mai sanyi mai kankara, lokacin ba firij, kawai ruwa ne irin na randa. Amma ka ce za su yi tambaya akan wannan. Yanzu kai ka sha kankara, ka shirya amsa tambayar kankara. Ka sha zoɓa rodo mai sanyi, ka shirya amsa tambayar zoɓa rodo mai sanyi. Ka sha maltina mai sanyi, ka sha fura da nono mai sanyi, ka shiga AC, ka yi abubuwa da yawa. Ni'imomi sun haihaifu da yawa, da haka tambayoyi suna nan da yawa. Allah ka ba mu ikon amsawa. Yana daga cikin abin da zai taimaka wa bawa ya gode wa Allah shine kullun ya daina kallon sa'ansa ko sama da shi. In dai kullun a rayuwa za ka rinka kallon sa'anka ko wanda ya fi ka, to ba za ka rinka jin Allah ya maka ni'ima ba. Kullun abin da ake so ka rinka kallo wanda yake ƙasa da kai. Shi yasa manzo Allah ce la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa dunakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kada ku rinka kallon na sama da ku, ku rinka kallon na ƙasa da ku, domin wannan ne zai taimaka muku ba za ku raina abin da Allah ya muku ba, za ku rinka ganin kuma Allah ya muku, ku rinka godewa. Yanzu kana ganin kai abin ni kake amma a gidan haya, to ka tuna wani a ƙauye yake kuma a gidan haya. In kana ganin kai gidan haya ɗaki ɗaya ka iya kamawa, to wani yana nan bai iya ma kama gida ba sai a shago yake. Duk inda kake ganin kayi baya, to wani yana ƙasa da kai ne. Kai yanzu baka da kuɗin aure, amma dai kana iya zuwa teburin mai indomi ya haɗa maka ci. To wani bayi da kuɗin auren kuma baya iya zuwa wajen mai indomin.
Ba da lada.
Kan ma'ana mutane su rinka kallon dai ni'imar da Allah ya musu. Kullum mu rinka kallon na baya gare mu domin mu gane cewa mun yi gaba, kuma mu gane cewa lallai Allah ya so mu, lallai Allah ya mana ni'ima, to sai mu rinka gode masa. Ina fata an gane. A magana jari an taɓa kawo wani labari na mai hikima, wani ne wai talauci ya masa talauci, ya masa ɗaurin gwarmai ta ko ina ya ɗaure shi. Kawai sai zuciya ta ce masa to me amfanin rayuwar ma, ba gwanda ka mutu ba? Sai ya tafi wajen sarkin garinsu, ya ce ya zo neman wata alfarma guda ɗaya, shi talauci ne ya dame shi da tsiya, alfarma ɗaya yake so sarki ya masa. Sai ya ce to wace alfarma kake so maka? Ya ce kawai ka sa hauni mai sara kan mutane in sun yi laifi, ni ma a je a sara kaina in huta. Shikenan sarki ya ce to ba komai, hauni a tafi da shi. An tafi da shi bayan gari, hauni ya zara takobi zai cire masa kai, sai wani can ya ce a tsaya, a tsaya, ya taho. Sai ce menene? Ya ce ina son in an sara kansa a bani warken jikinsa, irin ɗan bantansa da ya ɗaura rabi. Ma'ana shi talaucinsa ya kai warkin jikinsa ma so yake yi. Sai ce to hauni a sake ni, wani hanin ga Allah baiwa. Taken labarin kenan. Ma'ana komi Allah ya yi maka to ka sani ya yi maka baiwa, domin wani bai masa irin wannan ɗin ba. Da haka dai Ubangiji yana tuna wa Banu Isra'ilawa su tuna ni'ima su yi godiya, wanda wannan maganar duk da su ake amma ta shafi kowa da kowa, ta shafe mu, domin da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawarurruka na. Ufi bi ahdikum, ni ma zan cika naku alƙawarin. Wa iyaya, kuma ni kai dai, farhabu, za ku tsorata. An gane ko? Da haka mala ya ce abin da ake nufi wa aufu bi ahdi allazi ahadtu ilaikum, alƙawarrukan da na yi da ku, min al-imani bi Muhammadin, nakan cewa ku yi imani da Annabi Muhammadu. Ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku nawa alƙawarin, allazi ahadtuhu ilaikum, wanda ne muku, min thawabi, na lada, alaihi, akan imani, in kun yi, bi dukhulil janna, da cewa zan sa ku aljanna. To wannan a dunkule kenan. Allah yayi alƙawari da kowa, su ma Banu Isra'ilawa yayi da su. Kuma mafi girman alƙawarin da Allah ya da mu shine mu imani da shi.
Kuma shine mafi girman amanar da ya dora mana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Ubangiji ya ce mun yi tallan amana ga sama, ga ƙasa da duwatsu, muka ce ga amana ku ɗauka, in kuka ɗauka mu kuma za mu biya ku lada. To amma sama ta ce kai, amanan nan tana da nauyi. Ƙasa ta ce amanan nan tana da nauyi, ba zan iya ba. Duwatsu ma duk da sandarewarsu da ƙwarinsu suka ce wallahi Allah ba za mu iya ba. Sai Allah ya ce to kai ɗan adam ka ɗauka. Sai ya ce ni zan ɗauka, saboda tsabar ɗauka aradu da ka tara aradu da ka. Sai Allah ya ce wa hamala hal insanu, sai mutum ya ɗauka. Innahu, lalle shi ɗan adam, kana zaluman jahula, mutum ne mai yawan, yana da yawan zalunci kuma yana da yawan jahilci. Zaluncin shine ka san ba za ka iya ba ka ce za ka iya, wannan zalunci ne. Jahilci kuma shine wauta, ba wai rashin sani ba a nan ake nufi. Wauta ce za ta sa abu ka san zai iya kai ka ya baro, amma ka tara aradi da ka ce za ka iya. To amma Allah saboda karamcinsa, duk da ya mana wannan shaidan muna da zalunci muna da jahilci, to amma tun da dai muka ɗauka, to shi kuma sai ya dafa mana, ya agaza mana, kuma ya karrama mu sama da sauran. Yanzu ba za ka haɗa kanka da sama ba, sama baiwarka ce, dan kai aka yi ta, dan ta taimaka maka wajen ɗaukar wannan amanar da sauke ta. Ƙasa ba ta kai ka daraja ba, dan kai aka yi ta, kai kake haƙa ta kai gini, ba ita take haƙa ka ba. Kai kake hawa kan ta kai tafiya, ba ita take hawa kanka ba. Ina fata an gane. To kaga wannan diddan karamcin da kake da shi ne sakamakon ka ɗau wancan amanar aka sauƙaƙa maka ita. Wallazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. To amma duk da haka waɗansu malamai suka ce eh, duk da wannan zai shiga ƙarƙashin ma'anar alƙawari da Allah ya yi da su banu Isra'ila kuma ya yi da kowa, to amma suka ce nasun daban ake nufi. Shi ma suratul ma'ida ta yi bayaninsa. Shine Allah ya ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba. Ubangiji ya ce na riƙe alƙawarin banu Isra'ilawa kuma na tashi annabawa mutum 12 a cikinsu don su zama shaida akan wannan alƙawarin. Alƙawarurrukan guda bakwai ne, biyar nasu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce su mai, biyu kuma nasa wanda ya ce zai musu in sun masa nasa. To su ne Allah ya ce wa qala Allahu inni ma'akum. Da farko Allah ya ce to ku ji ku sani ina tare da ku duk rintsi, zan goyi da bayan ku, zan taimake ku, zan ni'imta ku, zan kare ku daga dukkan wani ƙalubale da zai bijire muku. Inni ma'akum, alma'iyyal khassa. La in aqamtumus salata, in kuka tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da dukkan manzannina, wa azzartumuhum, kuka taimake su. Ka ba abu biyar ya ce su masa: aqamtumus salata wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Kuma za ku ba wa Allah rance rance mai kyau. Shine duk wata hidima ta addini za ku kashe kuɗin ku ayi dan Allah ya biya ku. Shine wa aqradtumullaha qardan hasana. Kaga abubuwa guda biyar. To shi kuma sai ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Ubangiji ya ce to ni kuma zan muku biyu, zan kankare muku duka zunubanku, zan shigar da ku aljanna wacce korami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. To wannan shine aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika mun alƙawari na, zan cika muku naku. To kuma ka'idar Allah malamai suka ce haka take, ba sai ga banu Isra'ila ba kadai, kowa ma in dai Allah ya ce kai kai, to shi ma zai maka. Wannan ka'ida ce ga mammiya. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum fadhkuruni azkurkum. Da ka kai min ne in maka, tit for tat, kai ne nan take Allah ya maka. Wannan ita ce ka'idar Allah. Shi yasa Bahaushe ya hikima ya ce dan lada ake sallah, ma'ana in dai kai sallah za a baka lada. To Allah subhanahu wataala rahamarsa ce da jin kai, ya ce kai umma, in ya ga dama zai ce yi kuma ba zan ma komai ba, kuma baka isa ka ƙi ba, saboda kai da kaya mallaka wuya ce. Yanzu azumin nan da muke yi, in Allah ya ga dama sai ya ce ba lada, akwai kotun da zaka kai shi ƙara? Kai ɗin nawaye, cikin nawaye, abincin da kake cin nawaye, Idan Allah ya ga dama zai sa ka yi azumin dole. Yanzu ganin damarsa ne da jin kai ya baka dama ka yi in ka ga dama, amma in ya ga dama zai sa ka na dole. Me azumin dole? Sai ya ɗora maka wata cuta ka kasa cin abinci. Yanzu duk wanda baya cin abinci ne yake azumi? Akwai wanda ba zai ci abincin ba, abincin ba zai shiga ba, kuma ba azumi yake yi ba, cuta ce, kuma dole ba haka, dole ya zauna a haka. Sannan idan Allah ya ga dama duk abincin sai ya lalata shi. In ka je cin abincin sai ya zama dutse, zaka ci dutse ne? In ka je cin abincin sai ya zama jini, zaka ci jini ne? Haka yi wa Banu Isra'ilawa, da ya bi da su ta lallama suka ƙi, sai ya bi da su ta ƙarfi. Fa arsalna alaihim ad-dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Allah ya mai da duk abincinsu da ruwansu ya zama jini. Da an tuƙa maka amala da miyar taushe, daga nesa kake ganin ta tana kyalli da miyar taushe amala, da ka zo sai ta zama gudan jini sundillin. Ka isa ka ci gudan jini ne? Da ka ɗebo ruwa mai sanyi kana Allah Allah zaka kai shi baki, da ya kusa bakinka sai ya rikide ya zama jini mai ɗoyi mai ƙarni. In ka isa ka sha mana. Tunda aka ce su bi ta ruwan sanyi suka ki, sai aka ɗora musu wannan bala'in. Sai da suka dawo suka nemi sulhu, suka zo wajen Annabi Musa suka ce ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Suka yi saranda suka ce ya Musa kira mana ubangijinka muna neman sulhu. La in kashafta anna rijza, in waɗannan bala'ai da ya ɗora mana ya yaye, lanu'minanna laka, wallahi za mu bi ka sau da kafa. Da an ce su bi cikin ruwan sanyi suka ki. Ashe kaga duk wanda Allah ya ce ya bi ta ruwan sanyi ya bi, sai ya ci riba ta imani da biyayya. Amma in ya ce ka bi ka ƙi bi, sai ya tirsasa ka, to kuma ba riba, domin ba lada. Yan tauri suka ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. In sai da kaga uwar bari ka ce na tuba, ba lada. To da ka bi Allah ta ruwan sanyi, ka ci ni'imarsa, ka sha lagwadar duniya, ka je ka sha lagwadar lahira, kuma ya so ka ya ƙaunace ka. Amma in ka ce ba za ka bi shi ta ruwan sanyi ba, to ya san ta inda zai bullo ma, ta inda baka tsammani. Sai Allah ya zo maka ta inda baka taɓa tsammanin zai kama ka ba, sai ya damƙe ka ta inda baka tsammaci za a iya damƙar ka ta nan ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana da hanyoyi da yake iya biyar da bayinsa. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce aufu bi ahdi ufu bi ahdikum wa iyaya farhabun, kuma ni kadai za ku ji tsoro. Malamai suka ce arrahabu lillazina lirabbihim yarhabuna, arrahabu asali shine tsoron Allah, saboda girman Allah din. To baka jin tsoron wani dan girmansa sai Allah. Duk wani wanda zaka ji tsoro ba Allah ba, rauninka ne yasa kake tsoronsa. Amma shi Allah ne kake jin tsoronsa dan girmansa, dan isarsa, dan shi ya ci a tsorace shi. Amma duk wanda ba Allah ba da kake jin tsoronsa, saboda kai kana da rauni ne yasa yake tsorata ka, amma bai cancanci a tsoronsa ba, domin mutum ne dan uwanka, mai rauni kamar ka, mai nema irin ka, wanda yana iya rashin lafiya kamar yadda kake yi, shi ma zai iya shan wahala ya ce wayyo Allah. Dan yana baka wahala kana wayyo Allah, bai hana shi ma yanzu in ana hora shi shi ma ya ce me. To ashe kenan rauninka ne yasa kake jin tsoron wani, amma Allah ne ya cancanci a tsorace shi saboda isarsa ta kai a tsorace shi, yana da abin da za a tsorace shi. Da haka shi yasa Allah yakan ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin fala takhshawhum wa khshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. An gane ko? To da haka arrahabu shine firgici da tsoro, Allah madaukin sarki kadai ake yi wa shi. Malai ce khafuni fi tarkil wafa'i bihi, abin nufi ku tsorace ni, kar ku ki cika wannan alkawari nawa, duna gairi, kada ku tsoraci wani na wanda zai razana ku ya ce kar ku bi ni, ku biye masa. To idan mutum ya zama mai imanin gaske, ba wanda yake tsorata shi sai Allah. Yana iya kara, yana iya kawaici, yana iya girmama duk mai girma. Amma tsoro, in tsoron Allah ya sha gaban zuciyarka, ba wani ɗan adam da yake tsorata ka ko kaɗan. Ba wai ɗan adam ba, ko dabbar da kake gan ana tsoronta ba ka tsoronta, saboda tsoron Allah in ya shiga zuciya fitar da tsoron kowa yake yi. Shi yasa ku ga muminan zamanin Annabi Musa da suka yi imani, ba irin barazanar da Fir'auna bai musu ba. Qala amantu lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sira falasawfa ta'lamun fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa.
Fir'auna ya ce da wanda suka yi imani da Annabi Musa matsafa, ya ce yanzu kun yi imani da shi kan in ba ku izini? Saboda shi Fir'auna tsoron da ake masa yana ganin ba za a bi kowa ba sai shi, kuma ko za a bi kowa sai da izininsa. To su ka tuni Allah ya shiryar da su, ya sa musu tsoronsa a zuciyarsu, ya cire musu na Fir'auna. Ya ce to fala sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, in ji Fir'auna. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, sai ne muku kisan gilla da ranku zan sa a samu wuka kakkaifa ko zarto, a tsinke hannun dama, a tsinke kafar hagu, a tsira mutum a jikin tsinke kamar yadda ake tsira tukuba kaza a tukuban mai tsire, kuma a bar shi haka a cikin rana ya mutu. Yace haka zan rinƙa muku ɗaiɗai kuna kallo. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, dan ku gane da ni da ubangijin Musa waye fi kamata a tsorata, kuma waye yake azabar da take wanzuwa. To amma da ke tsoron Allah ya riga ya shiga zuciyarsu, yanzu ba Fir'auna suke kallo ba. Qalu amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana. Suka ce kai faqadi ma anta qad, suka ce yi duk abin da zaka yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, wannan rayuwar duniya ai mai karewa ce, ko ka yanke hannunmu ko kar ka yanke hannunmu, in ajalin mu yayi sai mun mutu. Loma tuwo ma sai ta kashe mu, cinyar kaza ma sai ta kashe mu in ajali yayi. Da haka ba mutuwar ce abin tsoro ba, mun san ba a hannunka take ba, a hannun Allah take. Duk kuma abin da zaka yi in Allah bai so mu mutu ba yanzu ba za mu mutu ba, sai mun kai, domin zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya kai. Daka inna ma taqdi hadhihi, yanzu mu tunanin in duniya ta ƙare me za mu je mu tara a wajen Allah shine a gaban mu, ba wai tunanin yau ka harbe mu ko ka bindige mu ko ka ce a yanka mu ba, wannan ba shine damuwan mu ba. Ƙololuwar abin da kake iya wa ɗan adam a duniya na azaba shine ka raba shi da me ransa, daga nan ka gama, ba abin da zaka iya. Duk wanda yake so ya azabtar da kai, in aka kawo gawa ka ya zai da ita? In ya dawo yana dukan gawa, yanzu waye banza? Shine sai ka rinka dukan gawa ta nema dariya, oho, sai me kuma? Shi yasa Fir'auna da yake azabtar da matarsa Asiya, lokacin da ita ma ta yi imani, sai yasa a ɗaure ta, a kunna mata wuta ta ƙasa, aka yi mata turaku guda huɗu, aka babban kare ta, aka ɗaura hannun dama kafar hagu, kafar dama hannun hagu, aka bankare ta, sai aka kunna mata wuta a ƙarƙashinta, ana gasa ta da shi. Me ya kamata a ga tana yi a bisa ga al'ada? Kuka, amma sai aka ga tana dariya. Wuta ce fa take ƙona ta, jinin jikinta da ruwan jikinta yana melting, yana soyewa, yana narkewa, yana zuba, amma dariya take yi. Saboda me? Saboda tuni ta ƙulla alaƙa da Allah. Ana ƙona tan tana kallon sama tana rabbi binili indaka baitan fil janna. Allah ni dai burina in an wannan sakaran ya gama abin da yake yi, ni ka tsinduma na aljanna. Abdullahi dan Abba zai ce take Allah ya sa mala'iku suka bubbuɗe sama, fau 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 aka buɗe, kawai sai aka nuna mata sama ta bakwai, aka nuna mata katafaren gida na aljanna, kuma aka ce gashi gidanki ne. Shikenan sai take dariya, zafin wutan ma ita bata ji, ita Allah Allah take ma ran ya fita ta tafi can. Wannan shine abin da ya kamata duk wani wanda yake ganin zai yi makirci ko zai yi barazana ko zai tsoratar ga wani mai shiryar da mutane ko annabi ko mai manzo ko mai wa'azi, ka sani ba wannan suke gani a gabansu ba. Allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Ubangiji ne da kansa ya shaida ya ce waɗanda suke isar da saƙonmu kaɗai mu suke tsoro, ba sa tsoron kowa, kuma mun isa musu mai hisabi. Da aka horon mai horo, azaban mai azaba, barazanan mai barazana, aikin banza ce. In kaga an tsorata imani ne bai shiga rai ba. To amma duk muminin ƙwarai kuma dan cewa yana tsoron Allah baya cin mutuncin masu mutunci, baya gatsali ga masu martaba, baya taka doka da oda. Taka doka da oda ba imani ba ne ba, bin doka da oda shine me imani. Mutunta masu mutunci shine imani, wulaƙanta masu mutunci ba imani ba ne ba. Ba wanda ya kai annabawa tsoron Allah da yadda da alkawarin Allah da gasgata Allah da kiyaye dokokinsa, amma ba wani annabi da ya taɓa taka doka da oda don jin cewa wai shi mai imani ne. A'a, ba wani annabi da ya taɓa cin mutuncin wani ko ya zagi wani ko ya zagi doka ko ya zagi masu mulki don wai shi yana da imani. Wannan sakarci ne, kidahumanci ne, ganganci ne, kuma ba imani ba ne. Shi yasa zaka ga annabawa duk da sun san in sun mutu aljanna za su shiga, amma ba wani annabin da ya taba zuwa ya rungumi zaki ya ce zaki kashe ni yanzu dan in tafi shiga. A Ba wani wai imanin da saboda imani dan ya san wai in ya mutu aljanna zai shiga, kawai sai je rungumi transformer. A wannan mahaukaci ne, ba mai imani ba ne ba. A'a, imani shine ka zauna da kowa lafiya, ka ba wa kowa haƙƙinsa, ka bi Allah, ka mutunta doka da oda, ka yi fatan alkhairi ga ƙasarka, ka yi fatan alkhairi ga al'ummarka. Duk wani abu da zai zama tunzuri da tashin hankali kar a same ka a cikinsa. To wannan shine imani. Amma suna ganin kamar sakarci da shashancin da 'yan Boko Haram suke yi ko 'yan Shi'a suke wai imani ne. Wallahi ƙarya ne, ba imani ba ne, ganganci ne. In dai abin da waɗannan mutanen suke yi imani ne, to 'yan tauri ma muminai ne. A yi mana mutumin da saboda ganganci zai cika cikinsa da ɗan wake ya ɗau wuƙa kakkai fa ya soka, wannan imani ne? A wanda ba imani ba, wannan ganganci kenan. Dan kana takamar ka sha wani magani ko ka sha wani laƙani. Akwai wani ɗan tauri a unguwarmu cikin birni, muna yara, ya je ya ci ɗan wakensa ya tak ya shawo taurinsa, kawai ya zo ya farka cikin sauka sai ga ɗan wake ya fito. Ashe taurin ƙarya ne, ba tauri ba ne, taurin kai ne. Kuma aka yi shi asibiti aka yi ta soka masa allura ana ɗinkewa. Ga wannan ganganci ne. Cewa a zauna lafiya imani ne, cewa a bi doka da oda imani ne, kuma tare da haka da fatan a mutu aje a shiga aljanna. Allah maɗaukin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.